الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 16 ne ga watan a Rajab, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 27 ga watan 1 shekara 2024, a wannan masallaci da ke wannan unguwa ta Gwammaja, wannan masallaci na Iya Sunna. A kamar yadda sanarwa ta gabata, ɗaya daga cikin 'yan uwa da muke tare da shi, Mala Bakar a Lawan Abubakar Goron Maji, Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda ya azurta shi da aure tare da Malama Amina Awwal Abdullahi Zakirai. Muna roƙon Allah farko wannan aure Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa a ce gara da aka yi. Fitintinu da rigingimu irin na auren zamani da ake fuskanta a yanzu, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare su daga fitina. Allah ya azurta shi da hanyoyi na halal da zai ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar iyalan nan nasa. Allah ya ba shi ikon yin adalci a kanta a matsayinsa na jagora shugaba, ita kuma Allah ya ba ta ikon girmama shi a matsayinsa na wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora haƙƙin ta yanzu a kan shi sama da haƙƙin ainihin wato kowa. A la'akari da babu lokaci, akwai wasu abubuwa ‘yan kaɗan da naga suna yawan faruwa yanzu kuma suna haifarwa da mata matsala, nake so in ja hankali a kansu. A shi tsarin rayuwa, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta, ya riga ya yi ta cewa mace ba za ta iya rayuwa ba ita kaɗai, tana buƙatar namiji, kamar yadda tsarin rayuwar Allah ya sanya cewa namiji yana da buƙatar mace. Wannan dalilin yasa sanda Allah ta'ala ya halicci Annabi Adamu shi kaɗai daga ƙasa, sai aka ɗibi wani ɓangare na jikinsa sai aka yi matarsa, ita ce Hawwa'u. Wannan matar da aka yi, gidan aljanna shine gidan karamci na ni'ima wacce ita ce mafi girma, amma saboda Annabi Adam ya samu cikakkiyar natsuwa a gidan, Allah sai ya ce wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, ya kai Adamu, ka zauna da kai da matarka a gidan aljanna. So shi yasa za mu ga a gurare da yawa idan Allah ya zo yakan haɗa alaƙa tsakanin namiji da mace. Wani gurin ba haɗa alaƙa ba, Allah sai ya haɗa jinsin halittar namiji da mace sannan ya rantsuwa da shi. Daga cikin abin da Allah ya rantse da shi ya ce wa ma khalaqa dhakara wal unsa. Allah ya rantse da abin da ya halicci namiji da mace a kan shi. Sannan kowane irin jinsi na halitta, ba ɗan adam kaɗai ba, Allah sai da ya ce wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn. Kowane irin abu sai da muka halicci dangi guda biyu, akwai negative akwai positive. Shi yasa za mu ga cewa lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai sa a yi ruwan tufanu, sanda ya turo Annabi Nuhu ya shekara 950 yana wa'azi, mutane suka ƙi yadda. Da aka tashi, duk wata nau'in halitta da kuka ta ci gaba da wanzuwa a doron ƙasa, da wanda idan ku ya gani a cibi baki taɓa gani ba, to bata tsira ba, sai da Allah Maɗaukakin sarki yake ce masa qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn, sai da muka ce mai ya ɗauki kowane irin jinsi na halitta a cikin wannan jirgin, namiji da kuma ainihin wato mace. Don haka da ya tashi sai ba Mata cikar kamala ta wani ɓangare, sai ba maza kamala ta wani ɓangare, sai iba maza tawaya ta wani ɓangare, sai ba mata tawaya ta wani ɓangare. Sannan sai sa akwai aikin da an yi musharaka da namiji da mace za su haɗu za su iya yi. Sannan sai ya raba aiki, akwai aikin da namiji kaɗai ke iya yi, akwai aikin da mace ke iya yi. So shi yasa za ku ga a tsarin Allah, lokacin duk da ya zamanto akwai aikin da mace kaɗai za ta iya yi, in namiji ya ɗaukar wa kansa ba zai ma iya ba, dan ba aikinsa ba ne. Kazalika akwai aikin da maza ke iya yi, idan mace ta ɗaukan makanta ta ce za ta yi, to lokacin za ta gane ta ɗauki aikin da ba nata ba. Wallahi ba kwa gane haka. Ku samu magidanci mai mata huɗu da 'ya'ya 40 da wani abu. Wani lokaci idan gari ya waye, ko koko da ƙosai kaɗai za a sha a gidan tashin hankali ne. Sai lokacin da aka ce miki wataƙila ko mijin ya ɗan samu matsala, su dai suna zaune a cikin gidan. Kowa idan tana da buƙata, banda matsalar asibiti, banda matsalar abin da za su ci, banda matsalar kaza, duk wacce ta zo da buƙata za a warware, kuma ba su sanya ake ana warwarewa ba. Ku tambayi wacce ta samu kanta a cikin zawarci, abin da take zaune a gidan miji lokacin da yake iya ɗauka, in ta koma gida aka sakan mata aka ce ita ta ɗauka, lokacin za ta gane cewa an sakan mata abin da bai kamata ta ɗauka ba, an ɗora mata cewa sai ta ɗauki wannan abu. To kazalika abin da ya shafi renon yara, haka za ku gani. Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa wa mata rauni ta wani ɓangare, akwai dalilin haka. Da haka za ku ga cewa a wuni ɗaya kaɗin aka baka da yara, duk ƙarfinka kana namiji, in wannan ya yi kuka baka gama lallashin shi ba, in wance ya ɓarke da kuka, to sai ka rasa nan, to da wanne za ka fara, ya za ka yi da su? In ƙaramin yaro ne, in ka ce za ka nuna mai ƙarfi ka ɓaɓɓalla shi, sannan watakila kayi shiru, kayi lallasan ya ƙiji. Da haka sai zamanto a wannan dalilin ya sa akwai wasu ababe da ake ruɗar mata da su yanzu. Sannan akwai abubuwa guda biyu da na fahimci yana haifarwa da mata matsala yanzu. Ta wannan munasabar ya kamata in ja hankalinku, in tunatar da ku, ku ji tsoron Allah ku bari. Na faɗa 'yan kwanakin nan a wajen wasu karatuttuka na, ko ɗazu da safe na faɗa ma wata, na ce ku mata ko kuke cewa ciwon ya mace na waye, kuma duk duniya babu mai cutar mace kamar mace 'yar uwarta. Eh, kuna ganewa? Sai ta ce kamanya. Sai na ce bari baki misali yanzu. Idan yanzu kina zaune tare da mijinki, tunda matar ita kaɗai ce a gurin mijinta, sai na ce yanzu inda mijinki zai hango wata yanzu yana santa a waje, lokacin da ita ta wajen za ta fahimci cewa yana ƙoƙarin ya fifita matarsa ta gida a kanta, ko zai ci mata mutunci, ko zai wulaƙanta ta saboda ita. Lala in ciwon ya mace na ya mace ne, wa ya kamata ta taimaka kar a cuci mace? Ba ita ya kamata ta ce wa wanda ke neman ta ba, ba haka bai kamata ya mata haka ba? Sannan kuma ta dinga jin cewa a ranta, in miji yana tare da mace yana aurenta, in ya ci mutuncinta saboda wata, to gobe ita ma yana iya cin mutuncinta saboda wata. Kun ga taimakon da ya kamata ta mace ‘yar uwarta, sai ta rufe wannan ƙofa ko? Ta ma akwai waɗanda su za su yi insisting, za su ƙarfafa, za su ba da goyon baya duk yadda za a yi a ci mutuncin matar da ke cikin gidan aure, saboda su suna waje tun ma kafin su shigo. Lala ba su suke ba da goyon bayan a haka ba? Su suke ba da goyon bayan a haka. Sannan galibi yanzu in kuka dibi biye-biyen bokayen da wasu ke yi wajen su nemo maganin da za su hana wasu matan zaman lafiya a gidajensu na aure, lalawa ke ma mata wannan? Matan ne ke yin wannan. Saboda haka kuna faɗa da kanku kuna cewa ciwon ya mace na ya mace ne, kuma wallahi haƙiƙanin lamari duk duniya babu mai cutar mace irin mace ‘yar uwarta, ita ce tafi cutar da ita. Da haka ƙarƙashin wannan Abu na farko, kowace mace da ya kamata ta sani, yaudarar da Turawan Yamma suke muku, wace can do woman can do better, ƙarya suke. Idan akwai a nan gurin wata mace da ta haifi namiji ta shayar da shi, ta haifi mace ta shayar da shi, mu tambaye ta tsakaninta da Allah, wallahi za ta faɗa muku tun daga ɗaukar ciki da shayarwa, tsarin da Allah ya tsara wa mace yana da bambanci da namiji. Wannan abin da Allah ya faɗa cewa laisa zakaru, mace ba daidai take da namiji ba a wasu ɓangarorin na rayuwa, to haka tsarin yake. To ita mace asali tabi'a ce, bi take yi ga namiji. Ranar nan na faɗa ma wata 'yar boko wani abu, sai da ta tsaya ta yi tunani, sannan sai ta yadda ya cewa kuma haka ne. Na ce mata wallahi muddin mata na yin karatu suna tafiya neman aiki da kwali, to za su samu aiki, su kuma mazaje za su rasa wa? Za su rasa aikinsu. Sai ta ce bata gane ba. Sai na ce to bari miki bayani za ki gane. Na ce yanzu ki kaddara ni namiji ne a yanzu, ina da digiri, ina neman aiki. Idan ba sa'a ba, in muka jera da mace tana neman aiki, ina neman aiki, tsakaninku da Allah wa zai riga samun aiki? Eh, ita ce. Saboda dalilai da yawa. Shi yasa za ku ga wasu da suka gano wannan shegantakar, wani yana neman aiki sai ya ɗauko ya kyakkyawar ƙanwarsa sai ya tasa ta gaba, sai ya sa ta ta wanka, watakila ta ɗan fito da mamanta a gaba. Inda suka je, in an ce ba a ganin mutane, watakila wanda aka zo gurin shi da ya hango su ta kyamara ga sanan zuwa, shi da kanshi zai ce, "Wace ce wannan?" Sai ya ce, "Ai wata baiwar Allah." Sai ce, "To ku ce ita ta shigo." To ko cewa ta yi tare da yayanta suke, ba za a hana ta shigowa ba. To idan da mace da namiji, ku kaddara mata ne, da mace da miji sun yi aure, matar tana da digiri, shi yana da digiri, sai suka ji an fitar da sanarwa za a ɗauki aiki, sai suka fi tare. Don Allah, yadda kuka yadda cewa akwai yiwuwar shi ita za ta iya samun aiki, da bata fita neman aiki ba, da aka zo ne za a ɗaukar aiki, waye zai samu aikin? Shi zai samu aikin. To idan aka je ɗaukar aiki ba a samu ba, ita ta, don Allah kuna ganin kowace mace ce zai zamanto ita take ɗaukar responsibility gidan kuma tana iya mutunta mijinta? Kuna ganewa? To ku fahimci haɗarin. To shi yasa sai muka ce to daga cikin yanzu binciken da aka yi, yana da kyau mata ku yi karatu ku gane wannan. Amma asalin fa karatun da ya kamata mata ku yi ba fa karatu ba ne don ku fita ku ƙarar da lokutan ku a waje saboda neman duniya. Al'umma ake so ku gina. A binciken da muka yi a yanzu, mun samu cewa kaso 95 ko da bakwai ko da tara cikin wanda duk za ka ɗaga yanzu a arewacin Najeriya ka samu ya zama dakta ko furofesa, wala binciken da muka yi mun bincika mamashi ko takardar firamare ba ta da shi. Kuma ku je ku bincika, duk wani malami yanzu da duk wani ɗan boko da za ku ɗaga wanda ya kai matakin dakta ko furofesa a arewacin Najeriya, wallahi ku je ku bincika, za ku samu mafi yawanci iyayensu mata ko takardar firamare certificate ba su da shi. Amma me ya faru? Wa'anda iyayen mata a da ko firamare ba su yi ba, su suka haifi daktoci da furofesoshi. Amma yanzu me ya faru? Matan da ake aura suna da karatu, masu digiri, masu sakandare, masu diploma, masu menene, gashi nan. Amma ya aka yi suke haihuwar 'yan iska da 'yan ƙwaya? Me ya faru? Saboda wa'ancan matan a baya haƙuri suka yi, sai suka zauna a gidan mazajensu tare da fuskantar matsala, saboda suna so sai sun kawwana, sai sun samar da wani generation mai kyau. Ke kuma yanzu idan kika je karatu kika dawo aka ɗauke ki aiki, wacce ki ƙaddara kullum a kwana 5 za ki fita ofis da safe ƙarfe 8, ba ki da lokacin dawowa sai bayan mai la'asar. Dala wannan lokacin ‘ya'yan da kika haifa ne suke da lokacin ko wasu ne suke da lokacin? Wasu ne.
Ta shi yasa wannan ya bayu sai ku ga wasu ‘ya'yan da suka haifa ma ba su da lokacin da za su yi musu tarbiyya. Daga ƙarshe sai a je a ɗauko nani. Wata nanin ma da za a je a ɗauko ba ma musulma ba ce. Eh, wannan dalilin yake bayuwa zuwa ga wani lokaci sai ku ga an je an ɗauko 'yar aiki a gida an ajiye. Yanzu kwanan nan na san matar da aka yi ɗinta da yarinyar da ta ɗauko tun tana da shekara 9 zuwa 10. Yarinyar ta riƙe ta kusan shekara 9 zuwa 10 a hannunta, kuma daga ƙauye ta ɗauko ta. Daga baya, saboda me? Ba ta da lokaci, ba ta zama a gida. Na daga cikin abin da ke faruwa a yanzu, wani lokaci akwai lokutan da ke kina mace ba kya zaune a gida da sunan kin tafi aiki, shi kuma mijinki kin bashi zaune a gida. Wani lokaci daga shi sai yar aiki a gidan, wata yar aikin ma ta fi yarinta. Sannan shi ba mala'ika Jibrilu ba, ita kuma ba na Maryamu ba. To sai ka ga abu mafi sauƙi da za a samu masu tsafta shine wanda ko da mace za ta ankara sai ta ji an ce ai mijinta yana neman wannan yarinyar zai aura. Daga baya sai matsala ta faru, sai ta dawo tana kuka ta ce mijinta ya ciwa, ya ci amanata. An yi fira da wannan matar shugaban ƙasa 'Yar'adua Turai, ta faɗa da bakinta a firar da aka yi da ita a BBC, ta ce mijinta yana shugaban ƙasa, ita ce first lady a din Najeriya. Ta ce amma ta rantse da Allah ba ta yadda ba abincin da mijinta zai ci tana mata shugaban ƙasa wata ce za ta yi. Yanzu kuna ganin in wata ce ta samu wannan ƙasaitar, eh, ai ba wai abincin ta ɗaukar ta daga nan zuwa nan jira za ta sai dai a zuwa ɗauke ta a kai ta saboda tsabar nuna isa. To wasu kuma ko da za su ankara sai dai su gane cewa mazansu suna neman 'yan aikinsu, kuma su suke buɗe wato wannan ƙofa ɗin. Da haka sai ya zamanto dalilin da yasa aka ce mace ta karatu. In kin yi karatu, to farkon wanda ya kamata karatunsu, karatun ki ya fara amfanar su a duniya shine 'ya'yan da kika haifa, ya yi musu tasiri. Amma muddin zaki karatu, wasu ne a waje suke da lokacin ki mafi tsada ba 'ya'yan da kika haifa ba, wallahi da wuya karatun da kika yi musu amfani, ballantana nan gaba su taso su amfani ki. Lokacin da na yi wannan bayani a wani guri da na gama, akwai wani professor da ya zo ya same ni, ya ce min su kaza mamarsu ta haifa. Ya ce a ɗakinsu akwai professor kaza, akwai dakta kaza, akwai injiniya kaza. Ya ce min amma wallahi ya rantse da Allah yanzu ‘ya'yan da ya haifa baya tsammanin ko dakta za a iya samun wanda zai kai a cikinsu. Don wallahi ya ce hanyar da ya kamata ma su yi karatun da za su zama dakta ba a makama ba, saboda matan shi su biyu suna nan suna rigima kullum akan kishi. Sabon da ya kamata su kafu wajen kowace ta ga wani gini za ta mai 'ya'yanta nan gaba don su zama mutane ba shi ba ne abin da ke gaban su. Abu na farko, kowace mace da ya kamata ta sani, abin da ya kamata ta sa a ranta kuma ta yadda ta gamsu haka ne, kowace mace ta dinga yadda cewa mijinta shugaba ne a kanta. Shi ne abu na farko. Shi yasa na ce muku mace ita asali bi take ga namiji. Yanzu ai akwai gwamna a nan garin ku. Shi gwamna ba sunansa Excellency ba? Matar gwamna mai sunanta? Ba First Lady ba? To ku yi upside down. Yanzu ku kaddara da a ce gwamnan Kano yanzu mace ce, dala mai sunan mijinta? Eh, me za ku ce? Yanzu nan garin ba akwai sarkin Kano ba? Eh, me sunan matar sarki? Ba sarauniya ba? To ku kaddara inda a ce mace ce sarkin Kano. Idan mace ce sarkin Kano, shi mijin mai sunansa? Eh, duk sunan da za ku bashi a baki za ku ji wallahi suna ne da bai da daɗi. Ba haka ba ne? To shi yasa za ku ga idan yanzu ina neman wata kujera zan yi takara, misali a ce gwamna, dala lokacin da nake yawon kamfen in shiga can in fita can, Dole ne sai an gama ta a gurin? Dole ne ma sai an santa? Amma sanda aka ci gwamnati, idan za a shiga gidan gwamnati da duk abin da ya shafi arzikin da za a ci na gwamnati, da wa za a ci? Shine saboda mace tabi'a ce ga namiji. To farkon abin da kowace mace kamata ta dinga sawa a ranta, farko kowace mace ta ɗauka cewa mijinta shugaba ne a kanta. Ga waɗanda suke ma'aikata ne a cikin ku sun gane abin da nake nufi. Idan an ce wani shugaba ne, to mu'amala ake masa ta ka yadda cewa kai kana ƙasa, shi yana sama. Mafi yawanci cikin abin da mata ba su cika fahimta ba, idan kuna so mazajen ku su yi abu, shawara ake ba, ba umarni ake yi ba. To sai da yawa sai suka ɗauka girma da tsiya ke sa a yi abu, ko tsiya tsiya ke sa a yi wa. Ba a yin haka. Duk matar da ta ɗauka cewa namiji tashin hankali da tsiya da rigima zai sa a yi abu, to ta samu matsala, kuma ba ta fahimci waye namiji ba. Kaso 100 cikin aurarrakin da ake, za ku ga a sunnar Allah a doron ƙasa, 80 idan an yi, mazajen suna ɗara matan shekaru. A cikin 15, 20 da ya rage, za ku samu kaso 15 ne ake yin aure ku ga da namijin da macen shekarunsu ya zo ɗaya. Wa'inda ake yin aure ku ga matan sun girma mazan bai wuce kaso 5 cikin 100 ba. To ita kuma sanin ya kamata na rayuwa yana hukunta ba wai mijinki ba kaɗai, a'a, mutumin da hanya ta haɗa ku da shi, ko da mace ce ‘yar uwarki, idan ta girme ki, ta fi ki shekaru, wannan finki shekarun kaɗai yana nuna cewa ya cancanta ki girmama ta, ki mutunta ta. To wani lokaci sai ku ga cewa duka mata irin wannan lissafin yana ƙwace musu, sai suna mantawa da irin wannan abin, ba sa cika ainihin wato hango shi. Sannan misali na biyu da nake ba mata yanzu, duk wacce ta yi karatun boko a cikin kunan, ko da ƙaranci a ce secondary school ta yi, tsakaninku da Allah, a makarantun boko akwai seniority ko babu? Akwai. Za ki ga sanda kika je za ki fara JSS 1 a makaranta, in kin tarar da NSS 3, musamman kika same su a prefect, gashi yan uwanki ne mata, dan Allah suna iya sa kiki yi sanda baki ne yi ba, ko ba ki yi? Kina iya za ki yi abu su ce ba za ki ba, ta zauna ko bai yi wa? Ya aka yi kuke yadda da wannan a harkar da karatu kawai ta haɗa ku da ‘yan uwanku mata, amma harkar da take da alaƙa da aljanna ku da wutarku, mata ba sa girmama ta yadda ya kamata? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya taɓa ganin wani balaraban ƙauye, sai ya ce masa, "A ina za ka je ne?" Sai ce, "Zan je garinmu ne." Sai ce, "Ba zan kira ka zuwa ga abin da yake shine mafi alheri ba?" Sai ya ce, "Wani abu ne mafi alheri?" Sai ya ce, "Ka shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma ni manzan Allah ne." Sai wannan balarabin ƙwan ya ce, "Manzan Allah, wannan maganar da kake faɗawa zai maka shaida a kanta?" Sai manzan Allah ya nuna wata bishiya a bakin rafi, sai ya ce, "Waccan bishiyar za ta ba da shaida cewa ni ɗan saƙo ne daga gurin Allah." Sai ya ce, "To in haka ne, ka ce bishiya ki zo, annabin Allah na kiranki." Sai manzan Allah ya ce ma bishiyar ta taso ta zo, annabin Allah na kiranta. Sai ya ga bishiyar ta taso daga inda take, ta janyo, ta zo gaban manzan Allah, ta tsaya, ta ce masa, "Assalamu alaika ya Rasulallah." Da ya ga ta ma annabi sallama, sai ya ce, "To ka ce mata ta koma." Sai manzan Allah ya ce ta koma. Sai ta koma. Sai ya ce, "Ka bani dama in maka sujjada mana." Sai manzan Allah ya ce masa, "A'a, ai ba a yi ma kowa sujjada in ba Allah subhanahu wa ta'ala." To a nan ne manzan Allah yake cewa da akwai wani ɗan adam a doron duniya da zan ba shi umarni ya dinga mai wani mutum sujjada a doron ƙasa, ya ce wallahi da mace zan ba dama ta dinga wa mijinta sujjada, saboda abin da ke kai na girman haƙƙi. Don haka ya zamanto za ku ga ababin zamantakewar aure da lokaci, abin da Allah ya faɗa sai da ya ce wa lahunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf, yadda maza suke da haƙƙi akan mata, Mata ma suna da haƙƙi akan maza wajen zamantakewa ta aure. Sannan sai Allah ya ƙara sai ce walin rijali alaihinna daraja. Maza su suke da daraja ta su ne shugabanni akan mata. Mata iyayenmu ne, ku kuka haife mu, Allah ya ƙara muku albarka. Amma za ku ga akwai yanayin da akan kai wani lokaci ba matar da kake aure ba ko mahaifiyar da ta haife ka, in ta zo da wani abun, in ba kai ka tsaya ba, in kana namiji, za ku ga al'amura lalacewa suke. To wannan kenan. To da haka za ku ga shi yasa wajen ƙawwama haka Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. So yana da kyau kowace mace ta je ta bincika, ta koma ta yi caji, ta gaya take mu'amala da mijinta a matsayinta na mace wanda mijin shine shugaba, ita ake shugabanta, shine shugaba. Akwai wayanda za ku ga hatta kalmomin kiran mazan, wala za ku gane cewa ba mutuntawa tsakaninsu da matan da mazan. Idan mijinta sunansa Garba, to wata saboda rashin mutunci sai ta ƙara da Garbaci ma. Saboda haka ko yaronta za ta ce kira min babanka, maimakon ta nemi wani suna na saka wanda yake ɗauke da unwani na girmamawa, wallahi haka za ta ƙara da Garbati ɗin nan, ka ce kai kira min Garbati. Saboda haka ya kamata a ji tsoron Allah a gyara wannan. Abu na biyu da nake so in ba ku shawara saboda lokaci, wanda na ga yana yawan faruwa yanzu, matsala ce guda biyu. Akwai wata 'yar boko da muka zauna da ita so sai na ga ba za ta fahimce ni ba sai na mata yaren da za ta gane sannan za ta fahimta. Amma da ne mata yaren ta gane. Yana ciki shawarar da nake so zan baku, akwai abin da na yi noticing yana yawan faruwa yanzu kuma yana jefa mata rigima yanzu, shine wannan waya da kuke ganinta. Binciken da aka yanzu an gane cewa mafi yawanci duk matar da kaga ta cika bin kwakwafi wajen wayar mijinta, to in aka matsa sai kaga ita ma bata da gaskiya ne. Shi yasa take bin wa? Shi yasa take bin miji. Kwanaki akwai wata mata, jin kawai ta yi mijin yana waya da wata, bata san da ko da wa yake waya ba, sai ta zo garin sai ta karɓi wayar, dama gidan sama ne, sai suka kama kokuwa kici kici, sai ta turo mijin ya faɗo ya mutu. Kun ga shikenan an riga an gama, sai kowa ya haƙura ko? To shawarar da nake so in ba mata, kun gane wannan shawarar na ba mazaje a wasu gurare, kuma ba zuga ba ne, magana ce ta shari'a. Kun gane? Kowace yanzu a cikin gidajen kusan da take nan kafin a auro ta, in matar aure ce ta baro gidansu. Lala idan kina ya ta kirki, in kina zaune a gidan iyayenki, idan za ki fita daga gidanku ki je wani guri, kina sanar da su za ki fita, ko neman ki kawai ake a rasa, in an zo ana neman ki su ma ba sa iya bayanin ina kike? Ana sanarwa? Duk yarinyar da ko a gidansu sanda duk ta tashi fita, fita kawai take, iyayenta sun sani ko ba su sani ba, sannan in ta fita da za a zo ana tambayar iyayenta ina take, su kansu ba za su iya bayanin ina ta fita ba, dan ba ta fita da izininsu ba. Tsakaninku da Allah, mutunci ko rashin mutunci? Na ɗaya kenan. Haka ne? To sai na biyu shine, idan kina zaune a gidanku a matsayinki na ya, lala babanki da ya haife ki yana da iko ya ce kawo wayarki, ko ya ɗauka da izininki ko ba izininki, ya bincika ya ga da wa kike mu'amala, mai kike da waya, ko bai da iko? Mamaki fa. Amma da Allah ke a matsayinki na ya, kina da iko ki ce ma babanki ya kawo ya shi zaki duba? Kina da iko ki ce ma mamaki ta kawo wayar ta zaki bincika saboda akwai wasu abubuwa da baki gaggane ba? Ko kuma ki satar a abin nan lokacin da mamaki za ta ajiye wayar ta ko babanki ba su sani ba, ki ɗauka kina bincikan musu waya, akwai kyautawa a ciki? Eh, to kar ku manta, kowace mace daga lokacin da aka ce an zo masallaci ko wani guri za a ɗaura aure, abin da ake cewa yanzu da ci da ciyarwa da shayarwa da ɗaukar duk wani responsibility yanzu ya tashi daga kan iyaye ya koma kanwa. Idan mace yanzu tana gidan mijinta, in za ta fita Mijin za ta tambaya izini za ta fita ko iyayenta? Saboda nauyin ya tashi daga kanwa, daga kan iyaye ya koma kanwa, kan miji. To daga wannan za ku fahimci, kuma ku duba ku gani wani abu na shari'a da Bahaushe ya dinga gani. Kawai da ya gansu sai kawai sai ya ce kawai shari'a saɓanin hankali. Kun gane? Yanzu babanki da ya haife ki, ya yi miki tarbiyya, ya rene ki, sai aka zo nan masallacin, ba yau Asabar ba, sai ya ɗaura miki aure da wani. Waye ya ɗaura auren? Ba shi ba da kansa ya ɗaura aure bayan azahar, la'asar kafin a kai ki da magariba, sai ya fahimci cewa akwai matsala. Dan Allah yana iya zaunawa ya ce to ni da na ɗaura aure kuma na sake ki? Bai iyawa? Kun ga ba zai iya ba ko? Sannan ku fahimci wani abu, za ku ga cewa mijin da aka ɗaura ma aure idan yana da uwa ko uba, lala ba kya nan, mijinki bai nan, in yana da uba, uban da ya haife shi ya isa ya kalle ke ce ni a matsayina na ubansa na sake ki, kin saku? Uwar da ta haife shi tana iya kallon ki saboda kun samu saɓani da ita, ta ce ni a matsayina na uwarsa da na haife shi na sake ki kuma kin saku? Ku fahimci wani abu, to ku duba ku gani, uba ya haifi ya da kansa ya ɗaura aure, amma bai da ikon kuma ya dawo ya ce shi da ya ɗaura auren yayi me, yayi saki. Baban shi da ya haife shi bai da ikon ya sake ki, haka maman shi. Daga nan za ku fahimci cewa saboda kada a yi wasa da aure, Allah subhanahu wa ta'ala sai bai bar maganan abin da ya shafi igiyar aure ba wajen zaman shi ko rashin zaman a hannun kowa a duk duniya sai hannun namiji farko. Na biyu sai kuma alƙali idan an tafi kotu ya duba based on abin da yake ganin yana faruwa na rikici da saɓani, ya yi mai ya kashe aure. In ba haka ba aure sai ya zama abin wa. In ba musamman iyaye mata, wata saɓani in suka samu da matar ɗanta, billahi lazi kafin ta dawo ta saka ma mata. To sai shari'a ba ta yadda da wannan ba. To wannan responsibility fa da yake kan iyaye shine aka ce an ɗauke shi daga kan iyayen an dawo da shi kan mijin. Shi yasa nake ba maza shawara, nace duk namijin da yake da mata, daga lokacin da ya rabota da gidansa ya kawo ta, aka ce amana ne, to ya dinga sa ido mai take. To cikin shawarar da zan baku, tunda mafi yawancin mazaje Allah ya sa su ba su ma damu ba, to ku ku daina damuwa da wayoyinsu. Duk matar da take so auren ta yi lasting, ta zauna lafiya, wallahi cikin abin da za ta yi a yanzu, to in tana da miji ta kiyaye mai wayarsa, in tana so ta zauna lafiya. Amma wallahi duk matar da ta ce ta sama kanta tana so sai ta dinga bibiya da bincike da kwakwafi, akwai fajirababbu mayu da na sani, billahi lazi la ilaha illa huwa, saboda suna so sai sun binciki wayan mazajensu. Idan namijin yana amfani da fingerprint ne, da daddare in ya zo zai sha wani abu da suka san yana so ya dan sha, ko fura ko wani jus, sai su yi furan da wannan jus ɗin, sai su kawo ƙwaya sai su saka a ciki. Idan ya sha bacci ya ɗibe shi sosai, sai ta ɗauko wayan, sai ta sa fingerprint, sai ta buɗe wayar, sai ta bincike wayar kaf, wai dan tana so sai ta gano wani abu. Saboda Allah fa, akwai wacce na san haka aka zo da kes ɗinta ƙarfe 2 na dare, ƙarfe 3 na dare, haka za ta yi mamaya ta ɗauki wayar shi ta shiga bayi. In ya fara bacci ta sa fingerprint ta buɗe, ko da wani lokaci zai farka daga bacci ya duba ya ga wayar shi babu, sai ya aune ta tana bayi, za ta yi awa 1 awa 2 tana ta mai bincike a waya. Iyayenta da suka haife ta sun sa baki ta bari, ta ƙi bari. Daga ƙarshe wannan abin sai da ya kai aurenta ƙarshe. So cikin abin da nake ba ku shawara mata a yanzu a wannan zamanin, ku ji tsoron Allah. Duk lokacin da abu ba haƙƙinka ba ne ka sa ma kanka sai ka ɗauka, to wallahi kana ɗauka ko ba za ka zauna lafiya ba. Da haka cikin abin da nake ba ku shawara, nake muku nasiha, kowace mace da mijinta yake da waya, kar ta je ta sa ma kanta cewa abin da bai fito fili ba sai ta ɗora wa kanta wajen bincike sai ta fito da shi fili. Wallahi za ki je wata rana za ki je ki jawo ma kanki Abin da ba za ki taɓa zauna lafiya ba. Kuma sannan wani abin kar ku ɗauka laifin na mazajen ne, a'a, mafi yawanci za ku ga idan aka samu alaƙoƙi marasa kyau na shiga tsakanin namiji da mace, to za ku ga 95% mata su suke fara buɗe mata wa ƙofa. Bari rufe muku da ƙisa ta ƙarshe saboda lokaci. Kun gane? Akwai matan da sun ka kawo mana kyasa-kyasai daga baya. Wannan yana so ku saka hankali ciki. Idan kina zaune tare da miji, lokacin duk da zaki ga ɗabi'arsa tana ƙoƙarin canjawa daga abu mai kyau zuwa mara kyau, to farkon abin da ya kamata ki nemi taimakon Allah wajen gyara matsalar, ba rigima ba. Da yawa daga cikinku, idan kuna zaune tare da mazaje, lokaci ɗaya sai kuka fara fahimtar ɗabi'unsu suna so su canza daga abu mai kyau zuwa abu mara kyau, sai mace ta tayar da rigima. Wani lokaci ba ku san tayar da rigima ba ma taimaka ma abin yake. To da haka inda namiji yana dawowa gida da an yi sallar isha'i ƙarfe 8:30, 9, sai ta ga ya koma dawowa sai ƙarfe 11, 12 na dare zai dawo ko ƙarfe 1. Maimakon ta binciki menene abin da ya haifar da matsalar, ta magance matsalar, sai ta ɗauka cewa a'a, bala'i da rigima da ta da guya gide sa ya yi mai ya canza. Ba haka matsalar take ba. Zan faɗa muku wata ƙisa ƙwaya ɗaya zan rufe da ita. Wayannan kuma wasu ababen ba wai labari wani abin ake ba mu, wani abin a'a, a gabanmu yake zuwa ya faru. Yanzu kwanan nan na yi wani kes da aka zo aka ɗauko min, da mace ce da namiji, kuma duk yara ne. Kuma na ce muku akwai ababen da ana ganin kamar ci gaba muke yi, wala ci baya muke yi. Da za ku ga cewa idan yarinya da ƙananan shekaru da miji da ƙananan shekaru in suka yi aure, iyaye ba sa nisa da su, suna zaunar da su kusa da su, saboda duk abin da za su yi idan su yana kai don su yi mai don su gyara. Amma yanzu akwai wasu istilahai, akwai wasu a ta'arifi, definition da mata ke amfani da shi, wanda in kai baka cikin system ɗin, ban dai sani ba a nan Kano, idan aka je neman aure kuka ji yarinyar ta ce yana da hawan jini, yana da me, yana da diabetes ko kaza ko kaza, to maman mutum da baban mutum su ake mu wannan inkiyar. In yana da ɗaya daga ciki, to yana da matsalar da bai kamata aure shi ba, aure zai mutu. Sai suka samu saɓani, ita yarinya shi yarinya, sai ta ce ya sake ta, sai ya ce ba zai sake ta ba. To daidai lokacin suna da yarinya ba ta wuce wata 4 ba, tana kuka, ita kuma yarinyar tana so za ta sha nono. Sai ta ce ta rantse da Allah, billahi lazi, ba za ta ba yarinyar nonon ba sai dai ta mutu, sai dai in ya sake ta sannan za ta bata nono. Haka aka yi. Shi kuma ya ga yarinya tana ta kwala ihu, ya ɗauko takarda ya ce, to saki nawa kike so in miki? Ta ce uku. Shi kuma ya rubuta. To sai da kowa ya dawo hankalin shi tukunna, sannan sai aka dawo, to yanzu ya za a yi, yanzu ya za a yi? Sau kisar da nake so in rufe muku da ita, wasu ababe ne suke faruwa cikin al'ummar nan suna da ban mamaki. Wata ce ta zo gurina, wani kes ya kawo ta. Daga ƙarshe ne mata tambayoyi, wa kike so yanzu? Sai ta faɗi wani mutum, ta ce shi take so, shi za ta aura. Sai na ce a bani namban shi, sai aka bani namban shi, sai na kira shi. Da na kira shi sai muka yi magana da shi a karan farko, sai ya kawo uzurruka cewa wala shi ba zai iya aure ba yanzu saboda wasu dalilai a yanzu. To da ya ajiye waya, sai na ga kawai ta zauna tana ta kuka. Sai na ce mata, me ya faru? Sai ta ce bayan ya yaudare ta, ya ci amana ta, ya za a iya ci ba zai aure ta ba. Na ce, me kike nufi da ya yaudare ki, tunda ta taɓa yin aure? To shine ta faɗi cewa kun dai san cewa idan mace ta ce an yaudare ta, yana da baki guda biyu. Akwai yaudara da ma'anan ya ɓata mata lokaci ba zai aure ta ba, akwai yaudara da ma'anan wasu alaƙoƙi sun riga sun shiga. Sai da aka ɗauki lokaci mai tsawo, sai rigimar sai ta sake dawowa gurina. Da ta sake dawowa gurina, sai na kira shi ta hands free.
Gata a zaune. Sai na ce masa daga cikin abin da yarinyar nan take kokawa da shi, ta ce ka yaudare ta. Yaudara da ma'anan cewa alaƙoƙi marasa kyau sun shiga tsakanin kai da ita. Yana zaune, tana zaune, gata a zaune, gashi dama na faɗa mai cewa gashi ta zo kuma zan sa shi hansuri, ya ce shi kenan. To shine sai ta rantse da Allah yana ji, ta ce wallahi tallahi so huɗu yana mata ciki ana zubarwa. Shi kuma ya rantse da Allah, kuma wallahi tallahi a binciken da na yi wallahi mutumin kirki ne. Shi kuma ya rantse da Allah ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, kafin yi aure da bayan ya yi aure duk duniya bai da alaƙa da wata mace a wajen ba ita ba. Ya ce man kai malam barka ni fa tsakanina da Allah kaga wannan matar da kake gani ta riga ta zama jarabawa a rayuwata, na rasa yadda zan yi da ita ni kaina. To abin da nake so in kai ku zuwa gare shi, ba ita ta zo da complain ba cewa an yaudare ta, kuma gashi ta yi confirming cewa ta faɗa cewa ya yi mata ciki har sau huɗu ana zabarwa, shi kuma bai Musa ba. Shi kuma yana kukan cewa balma hasali a rayuwarsa ita ce matar da ta zama mai matsala take so ta wargaza rayuwar shi. Wallahi da na dawo ina bincike sai da na gano cewa hatta maganar da take faɗa cewa ya yi amfani da ita hatta ya ciki sau huɗu, wallahi ba ta iya kaiwa kan shi bai zo yana alaƙa da ta sai da ta yi amfani da sihiri, sai da ta bi malaman tsubbu aka yi mata sihiri, da wannan sihirin ya yi tasiri kan shi har ta kai kan shi ya zama yana iya amfani da ita. To yanzu dan Allah cikin ku yanzu da za ki zo ki kama mijinki yana alaƙa da wata, dala farko za ki fara tunanin akwai wani abu da ya faru wanda ya tasirin daga kirki ya koma rashin kirki, ko rigima da bala'i za ki tayar. Kun ga mafi yawanci inda za a samu irin wannan ishu ɗin, abin da mace za ta fara tunani shine na mijinta ya zama ɗan iska, ya ci amanarta, to Allah ya isa bata yafe ba, to tunda haka ne ma billahi lazi auren ya mutu. Ta ita kuma dama akwai ‘yan afasa kowa ya rasa. Shi yasa nake faɗa muku wata magana, nake cewa magana duk da tana da nauyi amma ina so ku sani haka take. Kun san a cikin mata a gidaje akwai hakimai. Kun gane hakimai? So farko idan kina zaune tare da mijin da kika san farko mutumin kirki ne, sai kika ga yanayin shi ya fara canzawa, to abin da za ki fara neman taimakon Allah a kan shi, tashi ki addu'o'i ki miƙa wa Allah lamarin shi. To shi yasa nake faɗa muku ku riƙe wannan ƙa'idar. Kuna faɗa kuna cewa ciwon ƴa mace nawa, amma wallahi duk duniya babu mai cutar mace kamar mace uwarta. So in kuka ga irin wannan, farkon abin da za ku yi ba rigima za ku fara yi ba mata, a'a, ku nemi taimakon Allah akan abu ɗaya kenan ta hanyar addu'a. Na biyu, in matsala ta faru, matar da ta san abin da take neman take wannan matsalar da ta faru da da babu ita, me ya haifar da ita, kuma ya zan in magancewa matsalar. Wannan shine yadda ake fuskantar ainihin wato matsaloli da yadda ake magance su matsalolin. Da haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata a ce mata sun lura da shi, sun kula da shi a wannan zamanin dangane da ababen da suke ainihin wato a tafiya. Daga ƙarshe, kiran da zan yi zuwa ga waɗanda suke da aure a gidajensu ake zaune, mun san cewa mata suna fuskantar matsaloli mabambanta a gidajensu na aure. Wani lokaci za ku ga cewa sai a yi sa'a namijin shine mutumin kirki, dukkan nagartar da ake so namiji ya haɗa ya haɗa, amma ta ɓangaren mace ya samu jarraba. Wani lokaci za ku kuma matar ita ta kirki ce ba ta da matsala, amma ta ɓangaren wa namijin an samu matsala. Ana samun irin wannan. Wani lokaci kuma za ku ga an haɗa biyun, matar tana da nata matsalolin, shi ma mijin yana da nashi wa yana da nashi matsalolin. Amma a rayuwa dole ya zamanto kana da ma'aunin kowa ya za ka yi mu'amala da shi. Wannan tun daga abokan zama a gida Da miji da kuwa, ku gane cewa mace ta gari da ake magana kawai fa abu guda biyu ake so mace ta haɗa ta zama ta gari. Ki yi ƙoƙari wajen kina kiyaye haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala ta fuskar ibada, sannan da kuma bauta ma Allah shi kaɗai ɗin, kashi haɗa shi da kuwa. Sannan na biyu, ya zamanto kina da kyakkyawar mu'amala da mutane, ta yadda yau inda za ki bar duniya, tun daga mijinki in ke matar aure ce, ya zamanto mutum takwas ko bakwai alheri suke faɗa a kanki. Ta wannan kin ci sa'ar zaman duniya. Da haka abu guda uku suna da muhimmanci a rayuwar aure. Abu na farko, akwai buƙatar yi wa juna uzuri tsakanin ma'aurata. Mace ta ma mijinta uzuri, miji ya ma matarsa wa uzuri. Lokacin duk da za a zo zaman aure, mace ba ta iya wa miji uzuri, miji bai iya wa matarsa wa, wala za a dinga samun matsala. Abu na biyu, akwai buƙatar kyautata wa juna zato tsakanin ma'aurata. Na cikin abin da ke haifan ma da aure matsala a yanzu, munana zato tsakanin ɓangaren maza da ɓangaren wa. Sana abu na uku, auna alhassanatu wasayyi'atu na kowa. Idan kina da miji, kun san na daga cikin dalilin da yasa Annabi ya ce wannan na daga cikin matsalar da zai kai mata wuta, shine butulce ma alherin da mazaje suke musu. To yana daga cikin abin da yake da muhimmanci, idan kina da miji, ki dinga auna alhasanatu wasayyi'atu nashi. In yana da alheri bakwai, alheri takwas, yana da kurakurai biyu, yana da kuskure uku, to ki yi haƙuri, ki bayyana wa duniya daidansa bakwai ko takwas, ki ɓoye kurakuransa biyu ko uku. Allah ya ƙi kamala, ya ƙi kamala ba za ta ci ga kowa ba sai ga shi kaɗai. Na cikin abin da muke makanmu na rashin adalci tsakanin mazan da matan, abin da ake ce masa azzaujil misli. Mace ta ce za ta zauna da namiji tana neman amma ya zama completely ta ko'ina ya cika, to ba a samu. Amma in kin same shi yana da alheri bakwai, takwas, yana da kurakure biyu ko nawa, to ko a gidanku kakki bari a san da kurakuren biyu ko uku. Allah ya ƙi kamala ta cika ga kowa sai gawa, sai ga shi kaɗai. To haka mazan, idan namiji yana a zaune tare da mace tana da alheri bakwai ko takwas, tana da kurakure biyu ko uku, to wannan ko a gidansu ko wanda yake mu'amala da su, bai kamata ya bari a dinga a yaɗa wannan alherin bakwai ko takwas, wannan kurakuren biyu ko uku a yi haƙuri da su. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗan adam, ba yadda za a yi ka same shi da kamala ta kowane irin ainihin wato ɓangare. Saboda haka wayannan su ne iya abin da wato na iya hasasowa, saboda mun riga mun fara ba lokaci, kuma na ga kamar lokacin sallah azhar, ban san wani lokaci ma suke kiran sallah azhar ba ne. Eh, ɗaya saura 12:30, 12 da nawa suke kiran sallah? Eh, da rabi ko? To inda 12:30 suke kiran sallah, lokaci yayi da ya kamata a ce an kira sallah ɗin. Saboda haka wannan aure Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa a ce gara da aka yi. Wa'anda suke so su yi auren nan ba su samu ba, Allah ka ba su mazajen kirki. Wa'anda kuma suke zaune tare da mazajensu ake samun matsaloli, Allah ya kawar da matsalolin. Wa'anda ita kaɗai ce a wajen mijin sai ka ce idan beswa, Allah ya ba mijin hali ya ƙaru. Ya na gama ku ce amin da ƙarfi ba. Eh? Ku yana daga cikin matsala ku kenan. Eh? Yanzu jiya ko jiya sai da na ja hankalin wata, mijin ya ƙaro aure ana samun matsala da ita. Da mijin ya haɗa ni da ita, tambayar farko da na yi mata, suna da 'ya'ya biyar da shi. Na ce mata, dan Allah 'ya'yanki nawa? Ta ce biyar. Nawa ne maza, nawa ne mata? Ta ce mun duka mata ne, ba namiji ko ɗaya. Sai na ce mata, dan Allah yanzu wa'annan yaran, da Allah za ki jiƙa su ne ki sha? Eh? Me? To Allah ya ji kansu. Sai na ce yanzu dan Allah yanzu waɗannan 'ya'ya mata biyar ɗin jiƙa su zaki ki sha? Eh? Tambaya nake. Kuma wallahi nan gurin inda za a yi keke da keke, mafi yawanci 'ya'yanku mata sun fi yawa. Haka ne?
To yanzu dan Allah, shi yasa kuna daga cikin matsalar ku mata san kanku yayi yawa. Sai ku ga wata tana da 'ya'ya mata, da wani zai zo yana da mata ta yadda ita ta bashi, amma ita ta kafa ta tsare ta ce ba wacce ta isa ta shigo. Tsakaninku da Allah haka ne ko ba haka ba ne? To ku ba ku san cewa sai ka taimaka ba sannan ake taimakon ka? Ba ku san cewa sai ka tsara amana wani ba sannan ake tsarawa, ake tsara taka? To Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. Wayanda suka rasu Allah ya ji kansu, Allah kai musu rahama. Idan ta mu mutuwar ta zo, Allah ka sa mu cika da imani da kuma aiki mai kyau. Wayanda suke samun matsala a gidajensu na aure, Allah ya kawar da matsalar. Wayanda babu matsala kuma muna roƙon Allah kada Allah ya kawo musu matsalar. Allah ka shirya mana iyalanmu gaba ɗaya fiye da yadda muke ƙoƙari gurin yi musu tarbiyya. Wayanda suka karkace kan hanya, Allah ka dawo da su kan hanya. Wayanda ba su karkace ba kuma Allah kada hana, Allah ya hana su karkacewa. Kowa kowa da buƙatarsa ta alheri a nan, muna roƙon Allah ta'ala ya biya masa ita. Abinda muke jin tsoro na sharri, Allah ka raba mu da shi. Abinda muke ƙauna na alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ka haɗa mu da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ka zaunar da ƙasashen mu lafiya. Ai mun ce kowa da buƙatarsa ta alkhairi Allah ya biya masa ko? Kaga wanda yake haihuwa ne kenan, Allah ya sauke ta wa? Allah ya sauke ta lafiya. Sannan bayan addu'a kaɗai a sauka lafiya ba, yana daga cikin haƙƙin da 'ya'yanku suke da shi a kanku lokacin da kuke da juna biyu, daga lokacin ɗaukar ciki har zuwa haihuwa, ku dinga yin addu'a a kansu cewa Allah ya ma yaran albarka, Allah subhanahu wata'ala ya tsare su daga shedan, Allah ya yi musu kaza kafin yaran ya zo su duniya. Amma mafi yawanci addu'a kuke kai Allah ya raba lafiya. To kowa da buƙatarsa ta alheri Allah ka biya masa. Allah ka zaunar da ƙasashen mu lafiya. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannan ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.